Ya ja ra'ayinka wajen haɗa wannan gagarumin taro da ya gudana a yau?
Wato kamar yadda na faɗi, zan ƙara yi same thing da shi dai wannan abin da kuka gani yau, Allah ya sa an yi yau, wato wani abu ne wanda dama is a long time plan, ba abu ne wanda kuma aka tashi lokaci ɗaya ba a cikin a zuwa ƙirƙira ba haka.
An daɗe ana shirya shi
An daɗe ana shirye shirye shi ne yana cikin zukatanmu. Wannan akwai amini na ɗan uwana wanda for a very long time mukan zauna mu tattauna menene matsalar Katsina matasa, menene matsala. Kullum tunanin mu kenan, meye matsala, meye matsala. To sai muka gane cewa menene, muka ce to mu zauna mu gani me Katsina matasa suka fi so a rayuwarsu. To za mu sai muka cewa harkar nan na doki shi ne akasari a ce 85% of the youth in Nigeria kowa yana son harkar.
Kashi 85 kenan.
Kashi 85 kenan. To kuma harkar nan sai muka duba muka gani it's time consuming. Idan mutum yana yi gabaki ɗaya, duk wani lalata da ake da ko lalaci da ake cewa ko kuma ɓarna da ake cewa da duk abin da za ka gani da an yi, sai ka ji an ce a wannan matasa ne, matasa ne, matasa ne. Da an samu criminal act ko kuma wani abu jagaliya ko wani abu, za ka ji an ce a matasa ne, matasa ne, matasa ne. To sai muka come up da idea, to menene zai sa mu jawo matasan kusa, ya kasance duk wani abin da ake irin wannan abin haka baki ɗaya hankalinsu zai ɗauke daga wajen. Muka zauna muka yi shawara muka to tunda muna fita garuruwa da yawa, muna ganin da suke al'adunsu baki ɗaya. Sai muka a'a, sai muka muka to ai duk wannan al'adar da ake gabaki ɗaya babu kamar Katsina. To me yasa mu Katsina ba a yi? Wannan shi ya kawo jawo hankali na ganin to gaskiya wannan maganar da ake yawan faɗi a ce mu wai Katsinanci, Katsinanci, Katsinanci. To in ka ji ana Katsinanci sai ka gane bari, amma ba ka gane ɗan cikin birni. Muka to amma nan ɗan Katsina ne. To ashe ko mu ma in za ta ci kowa, to mu ba ta ci mu tunda mu ƴan gari ne. To gwara mu dawo duk abin da mutum zai hiɗi gabaki ɗaya mu dawo mu haɗa kanmu, kar ba wai sai muna a waje muke ƴan uwa ba, sai mun dawo gida a ce ba ƴan uwa ba ne ba. Muna so idan mun dawo muna gidan ma ya kasance dukkan mu haɗe yake gabaki ɗaya. To sai muka je muka to bari mu jawo abin gabaki ɗaya mu dawo garinmu mu gani me za mu iya kawo gudunmuwar namu, tunda gwamnati yanzu idan muka ce za mu tsaya gwamnati ta tallafa mana, ba kowa ba ne za a iya tallafa mana ba. To amma muka ga mu masu ƙananan sana'o'in nan na hannu da abubuwan da ya shafi duk abin da ake wanda zai ɗan kawo ma ₦1, ₦2, to kaga kasuwanci ne. Yawwa. To ya kamata duk abin da muke musu encouraging ɗinmu, ba wai kun abin mu ba. Ana gani kamar Katsina ba garin kasuwanci ba ne wannan Katsina. Amma duk abin da muke amfani da shi imu imu za mu iya siya imu kuma mu amfana kuma a cikin garin. Idan ko muna siya imu imu mu amfana a cikin garin gabaki ɗaya, to mun ana kasuwanci. Zai circulating ko me gabaki ɗaya ka kawo garin ka mana ka saida. In kana yi to ka yi a garin ka. Ɗan garin ba mai hita ya je waje ce zai je siya. Duk wannan abin da ake cewa nan analog thinking ne, tunani ne can baya. Wanda a ce wai an sai Katsina sai ka je wani waje sannan ka so ka maido Katsina sannan a sake siya, duk ƙaryar banza ce. Mu duk ba mu yarda da wannan abu. So idan ka duba gabaki ɗaya kai kana da ma lissafi, ka je Kano ka je ka siyo shadda, kuma Katsina ana sayar da shadda. To kuɗin mota da risk ɗin da ka je Kano ka je ka siyo da tawo gabaki ɗaya, idan ka haɗa da wanda ake sayar a Katsina gaba ɗaya, ko nawa aka ƙara gabaki ɗaya, still the same thing za ta tashi gabaki ɗaya. To kuma an ce gift, gift idea. Idan ka duba ga yawancin matasan da ke garin Katsina, ni har yanzu ban ga wanda zaka ce ni in pinpointing ba in ce yana zaman banza bai da wani abin da yake yi. Amma rashin wanda zai encouraging ɗin shi yayi. Muna teloli da yawa, muna da masu ayyuka da yawa. Wanda yanzu nan ina ga yara sun kai 20 ma, sun fi 20, wanda duk mawaƙa ne, ba wanda ya san su. Kuma ka rasa ya suke yi su je su yi waƙar su kawo oho sai ka ga plate. Kuma duk sun they are gifted. To yanzu nan wai a ce tsayen studio ma a nan garin Katsina ba mu da ita. Sai an je Kano sannan a haɗo ma kiɗa wai sannan ka zo Katsina kai display. Kaga ci baya ne. To me zai hana su da suke zuwa Kano su je su duk wani abu baki, to ai masu mana a Katsina. Amma da yake ka san yanzu ala ganin da an ce sai a ce baka yi karatu ba, kai karatu ba. To kuma karatun na literacy da kake gani ai tunani ne. In dai za ka iya faɗi ka fahimta ka karanta ko ma da wani irin language ne, ya literate.
Kana da ilimi.
In Bature ya ce baka jin Turanci, shi yana jin Hausa?
Bai ji.
To ka gani, ai yare ne. Kaga in ya ce maka kai baka jin Turanci, sai ka ce shi yana jin Hausa? To kowa ya riƙe yaren shi. Kuma shi kaga shi yawanci in ka bi su gabaki ɗaya, they are just barbarians ai. Tunda duk hijacking, duk wani abin da kake kai naka na ci gaban, za su zo su hijacking. Su hijacking, kai kuma su maida ka bawa. Kaman kai ne zaka ba mutum ɗinki, sai ka biya shi kuɗin ɗinkin gabaki ɗaya. To sai kana kai ke bin shi, dan Allah shi za ka min kayan nan. Amma in baka ba shi kuɗin ba, shi zai ce mai yaushe ka kuɗin nan sai ka ɗinka. Ka gane? To kaga baka zama bawan shi. So in ka riƙe kuɗin ka, shi ma ya riƙe wannan ɗin shi gabaki ɗaya. Ka gane? To amma idan muka zo muka haɗa kanmu, dukkan muna da idea, idan wannan ɗinki yake yi, mu ba shi gabaki ɗaya ga abin da muke so, kai ni ko ban iya wannan aikin ba. Idan ya ce bai iya aikin nan gabaki ɗaya ba, to ai ko ana yi a Lagos. To samu mana sample. Kamar yanzu ai wani ya zo ya display na Najib, ƙani ne gare mu. Yanzu ɗinkunan da yake, in na gama nawa ake yin shi a Lagos ko a Port Harcourt, sai ka riƙe baki. Wala sai ka gudu. Zai ma wannan ɗinkin 50,000, 40,000 suke yin shi. Kayan ɗan ɗinki da aka yi nan yanzu gabaki ɗaya, nan kilan an zo ka tsaya ka ce ma kawo 5,000, sai ka zagi mutum.
Amma tsada.
Eh, sai ka zagi mutum. Amma wallahi ɗinkunan duk muna sa su aiki. Ala yi. Yanzu ka ba da yanzu su a can 50,000, kai wani in ma yadin su za su yi ma yadin, sai dai ka ba 100,000. Kuma ka san ma wani irin yadi da aka kama ba. Kun za su ce maka ai su idea ne, you can't buy knowledge. Ka gane? Gift ne nasu Allah ya ba su, kuma baka iya siyan shi. To sai abin da aka yi maka. So amma idan muka haɗa kawunan mu gabaki ɗaya, duk saboda mu dai gaskiya mun tashi, mu sanda muka tashi ratsa ake da mu cikin daji, sai mun tako kafan mu. In an zo ɗauka sai mu ce ba mu shiga mota. Mu so muke bi trekking. A ta neman mu an zo ɗaukan mu a makaranta. Amma mu sai mu raba cikin wannan goruban na lokacin tana daji. Eh, tun an tura mutum. Mu dai mu ga mun ratsa cikin daji dai kurum mun je tafiyar nan dai. To duniya kwance. Lokacin makwabcinka kowa uba ne. Duk abin da zaka koma uba ne. Amma saboda mun zo mun yada al'adar gabaki ɗaya, muna ganin wai mu ci a ci. Yanzu kai walla za ga gabaki ɗaya ka zo ka kira iyalinka, an samu na unity ɗin nan, wai an ci abinci a plate ɗaya. Babu. Sai ka samu yarinya yanzu baliga, ko ka samu baligi yanzu mai shekara 25 zuwa wani 30, sai ka tambaye su me shantu, sai ce bai sani. To yanzu imagine kai ka je wani waje gabaki ɗaya, wani ya tambaye ka, you just want to have knowledge akan shantu. Kuma ya tambaye ka, and you say you are from Katsina. Ka ga na ɗaya ba kanka kaɗai ka wulaƙanta ba. Garin naka Katsina zai generalizing ɗin shi ne, ce kai 'yan Katsina ne ma ba ma abin da suka sani. To fanni kuma ta sarauta gabaki ɗaya. Mu sai kasance kamar mu sarkin namu muna killace shi, muna killace shi, muna killace shi, duniya ba san mu waye sarkin namu ba. Mu ne za mu bayyana waye sarkin mu. In ga wasu garuruwan gabaki ɗaya ƙananan garuruwa ne. In ka ga shigar su ma sai ka gudu. Amma kullum tallar sarkin sai ga kamar wani sarki ne mai wani kima sosai ma gabaki ɗaya. Wanda kai yanzu nan ka ɗauko mahayi guda ɗaya ka haɗa da shi, Qur'ani sai an ɗauki mahayin nan ba a ɗauki sarkin ba, wa ma san shi? Wa ya san shi? Ba wanda ya san shi. Amma mu nan in ka zo ka duba baki ɗaya, sai yanzu wasu wani yake gaya mani, yake cewa wai ashe sarkin ku shigan nan da yake yi, ashe shiga yake da kyau. Shi sai yanzu ma ya sani. Bai sani ba. Yace kai irin wannan kayan nan gabaki ɗaya they are so unique. To sai kuma ana researching wani irin kaya ne, sai ga a'a, to wannan ma is so unique. Ka ga okay, sarkin nan ku ashe yana dressing ma ba mu sani ba. To I feel irin na ji daɗi. Na ce okay, kai ma ka sani kenan. Ai ba wai sa rawani ba, wai ka sa rawani ka dinga wani gabaki ɗaya, sutura shine mutum. Nace mu sarkin mu ka gani da yake. He's a simple person. Gashi nan sutura yake, he walk freely among people. Amma kunan sai kame kame. Kame kame ake ta. So abin ya sa na samu baki da zan iya magana. Ka gane? Zan iya magana da mutane ma na wajen. Saboda su a koda yaushe sai su ce ku Katsina nan kuna da kaza kaza, but when you come to Katsina it's so dry. Ban san language ɗin nan. Ban san language ɗin. Katsina is so dry. What is dry in Katsina? We are the youth. Mu ne youth ɗin. Mu ne duk abin da za a yi, mu ne Katsina, mu za mu build ɗinta. And if you want to build Katsina, ka gane ko, we have to come together.
Idan wannan baya jin haushin wannan, wannan baya jin haushin wannan. Like kamar maganar fannin ta hawan doki. Kaga fannin hawan doki akwai gyara guda ɗaya wanda har yanzu ya kamata mu gyara. Duk cikakken mahayi, kan babu wanda ya kai basarake kishi. In dai kana neman kishi, babu wanda ya kai basarake kishi. Amma duk cikakken mahayi burin shi ya ga yau kayi hawa ya ce wannan abin ya yi kyau. So da at least ya san idan kai ya ce wannan abin ya yi kyau gabaki ɗaya, zai iya faɗi ko ina ne. So da hotuna ake yaudarar mu. Da yawa za ka gan su nan mun san su, amma nan ku za ka gabaki ɗaya muna yi muna dawakin gabaki ɗaya, amma yau an yi enslaving ɗinmu, wai sai ga mu da muke kawo dawakan wai mu ke zuwa wani gari mu je mu siyo dawaki. Mu da ya kamata a ce an zo garinmu an zo an sayi doki. Mu ke zuwa wasu garuruwa mu je mu siyo dawakai mu kawo mu maido Katsina. Wanda da duk inda ka ji ana magana harkar doki, Katsina is number one.
In an dawo na yi. A'a, ban ka. An dawo na yi.
Abubuwa da yawa wanda
Eh, canza musu.
Ake cikin aiwatarwa yanzu. Kaga ya gayyaci mutane da dama, mata masu sana'o'in gargajiya, bayan mata masu sana'o'in gargajiya an gayyaci masarauta, dama dai Hausawa ta haɗa abu. So duka ba da tallafi ga mata masu ƙananan sana'a, bayan tallafi ga mata masu ƙananan sana'o'i, ana so a haɓaka al'adar Malam Bahaushe saboda mun saki abubuwa da dama. Za ka ga cewar akwai yanzu irin riguna na Malam Bahaushe wanda duk ɗan Bahaushe bai san su ba. Akwai takalma, akwai abubuwa da yawa na al'ada wanda Malam Bahaushe ya kamata ya san su amma ba mu san su ba. So in ana irin haka za a wayar da kai al'umma za su fahimci ina ne wannan abun na Bahaushe ne, wannan ba na Bahaushe ba. So abun na da matuƙar amfani ƙwarai gaske. Mun ji daɗi kuma ƙoƙari da ake, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya haɓaka masa, Allah ya sanya a bayan shi wasu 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 kowa ya zo.
Ka gani? To kuma sannan kuma wannan harka ta unity ɗin da muke faɗi ɗin nan, unity ɗin da kake gani.
Haɗin kai.
Haɗin kai da muke gani baki ɗaya is a very simple thing. So menene unity? In ka aje girman kai, kai yau da kaga ana garuruwa a ce wannan country, wannan country, wannan country, a'a. Dole nan suna da coal, nan na da salt. Idan kuka ba mu salt, mu sai mu ba ku coal.
Saye da sayarwa kenan.
Kaga sai a'a, import and export. When you export what you have, kamar misali mu yanzu mu da muke da bishiyoyi ko ta ina baki ɗaya, ai sarar su muke ko da yaushe muke kaiwa can. Su kuma suna sarrafa, kuma mu ke sake biyo mu je mu sake bin su mu siyo mu maido su. Kaga sun yi mana wayo. Bacin muna da wannan ya ake ƴan craft ɗin nan, ƴan carving ɗin nan wani gabaki ɗaya. Babu duk ƙasar duniya babu inda ya kai Afirka iya engraving, sassaƙa. Idan kana maganar sassaƙa, to amma sai ga mutum yana sassaƙa, yana talent ɗin, kuma kai sai ka ringa wuce shi kullum. Kana ga wani just wasting his time. Da kai boosting ɗin shi yanzu zai ma abin da in ala exhibition ɗin wallahi sai a siye shi fiye da abin da kake tsammani.
Ka je wani wuri.
Kuma Katsina God so kind, Katsina is blessed with one thing. Duk inda Katsina take ana tare in an hita. Amma da an dawo cikin Katsina sai ka dinga amfani da wannan old language ɗin nan, wai Katsinanci. Me Katsinanci? Ina ya samo asali?
Gaskiya.
Eh? Ai wannan is just a language, bai da asali ai. Tunda ni mu da muka tashi ba mu san me Katsinancin ba. So we believe lokacin da muka taso iyayenmu ko ina we are akwai wannan unity ɗin. So ma akwai wannan language ɗin gaba ɗaya, what we know is that muna da kunya, ba mu da tsoro. To wannan yes, I believe. So the in spirit duk inda ka samu wannan abin gaba ɗaya za ka yes haka take. Za ka an ce kunya gare ku ba tsoro ba. So Katsina man will tolerate you, duk abin da ka yi he will tolerate you. Ka gane ko? He will tolerate you. Amma if you push him to the wall, That's kana gani kamar bai da wayewa, then he will now show you that she is civilized. Za ga mutum kamar kana gani is a local person, amma me in ka ji turancin bakin shi ma ko kuma karatun bakin shi,
Yana da baiwa.
Za ka ji kawai yana da baiwa. To mu dai abin da muke kira ga matasa, dan Allah dan Annabi, wannan haɗin kan nan, wannan wajen da kuka ga yau an gina yau ɗin nan gabaki ɗaya, ba wai ni na gina shi ba, mu muka gina shi. To waje ne wanda zai amfane mu dukan mu gabaki ɗaya.
Farko dai sunana Salim Shehu Yar'adua, ɗan Majan Sarkin Gabas na Katsina na ɗaya. Wannan taro da mai girma Ɗan Maliki ya haɗa, za mu ce abin alhamdulillah. Kusan shi ne na farko da aka fara yi wanda dai matashi zai ƙirƙire shi saboda sha'awa ta farfaɗo da al'adu na Hausa wanda suka kusan gushewa za a ce. Ka fahimta? Ya kasance cewa wasu daga cikin al'adunmu sun zama tarihi. Yaranmu masu tasowa yanzu ba su sanin me ake ciki, ina aka dosa ma. Wani abun in sun gan shi sai dai su tambaya su ce mene ne, wani ma ba su ganin shi ya ma ɓace kwata-kwata babu shi.
Ƙwarai.
To wannan ya zama kamar wata matashiya ce ko manuniya gare su, wanda ba ma shi kaɗai ba ma sauran ma matasa al'umma baki ɗaya muna so su ɗauki wannan abun matsayin wani darasi wanda za a haɓaka shi ya zamana ana yin shi lokaci bayan lokaci, saboda da haka ne kaɗai al'adar mu za ta zauna. Duk abin da ya kasance duk al'umma ta kasance ba ta da al'ada ko ta zubar da al'ada ta, za ka ga cewa ta zama cikin halin ha'anta ha'ula'i. Za ta yi aro ne na abin da ba shi ba ne ba. To muna godiya gare shi, muna kuma ƙara mai ƙwarin gwiwa kan irin waɗannan abubuwan da yake yi na alkhairai. Allah Ubangiji ya ba shi ikon yi, Allah mu kuma ya ba mu damar mu ma mu kamanta.
Ba ƙaramin abu ba ne ga al'adar mu ta Hausawa, ba ƙaramin abu ba ne ga irin masarautunmu da muke ciki, ba ƙaramin al'amari ba ne ga mu kanmu matasa, saboda irin abubuwan nan duk nema suke su wuce. Yanzu an koma zamananci, abubuwa daban-daban duk na da na tarihi suna ƙarewa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne da ya yi tunanin wannan babban al'amari, ya ga ya kamata a zo a raya al'adu, a tuna da irin abubuwan da muka tashi muka gada muka ga ana yi a irin al'adunmu na Hausawa wanda sun yi daidai, ko kuma in ce musulunci da muke ciki bai kauda su ba, wanda abu ne muke akan shari'a da tsari irin na addini.
To za mu iya cewa ba nishaɗantarwa ba ce kaɗai kenan, tunatarwa ce da kuma sanya mu hanya don mu tuna da al'adunmu na baya.
Sosai, ni ban kalle shi a akwai nishaɗantarwa kam, amma in ka duba duk duniya kowa da ka gani asali ake mawa. In ka koma kan asalinmu, in Allah ya yarda ba za mu mance mu ko su waye ba, za ka ga har na bayan mu suna tasowa su ma suna ɗaukar abu.
Sunana Aliyu Haruna Tafida, ɗan Madamin Katsina, kuma wanda ya wakilci ɗan Madami a wannan muhimmin taro, kuma sakatare na ƙungiyar mahaya dawaki ta Katsina, kuma mataimakin ciyaman na shirya wannan shirye-shirye da ake. To wannan taro dai ku masu ɗauka dai kuma shaida ne ga jama'a nan iri-iri wanda ba za mu iya tantancewa ba. Jama'a ne daga ƙungiyoyi guda uku: zumuncin mahayan Katsina, ma'abota dawaki da kuma samarin ɗan Maliki. To dama dai shi mai jama'a sai da jama'a. Ba sai an ce muku komai ba ma dai kun gani halin shi na gari wanda baya ƙyamar jama'a kuma kowa nashi ne. Dan in ya rikiɗe ma sai an gwada ma an ce ma wane ne ɗan Maliki.
Ƙwarai.
Bai da wani bambanci wai ka ga wata izza wai shi ɗan Maliki ko taron shi. To alhamdulillah ba sai an ce.
Komai sai mun jira an yi an yi an yi, then we are just ba abin da za mu gani. Yanzu look at it, yanzu an ce hawan sallah aka ce ba za a yi ba. Gwamnati ta interfere. Gabaki ɗaya garin ya ɗauka. So me masoya abin su suka dominating garin. To amma akwai way inda za a yi in ba a yi hawan sallan ba, there are other things da za a iya yi. Ya zama entertaining.
Wanda za a nishaɗantar da
Za a nishaɗantar da kowa. Amma kullum a ce ta'addanci matasa ne, rigima matasa ne, komai matasa, duk wani blame. Kuma yanzu in an zo za a brainwashing ɗin, matasan za a sake brainwashing.
Da kun yi surutu ga sai a ce an kawo polio, kowa ya hito za a bashi 17,000 bakwai, me zai maka? Sai ga duk matasan kuma su suka fito kuma aka suka yi crowd. Maimakon ku tsaya da right ɗin naku gabaki ɗaya kuna da su.
Ce kayan ubanka ko kayan kakanka.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika wannan shiri ya burge ni ƙwarai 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 da gaske. Wato wannan wani ci gaba ne sabo ya zo mana, musamman mu nan jihar Katsina, inda yawanci muke nema mu rasa al'adunmu wanda muka gada iyaye da kakanni.
Sun da mu muna da sana'a hannu.
So sai ga shi Allah ya ɓullo mu da wasu matasa wanda su kuma zuciyarsu ga wannan al'adu da suke nema su suɓuce musu suka dogara, suka sa gaba, suna ta tunanin irin yadda wasu ɓangarori suka riƙe al'adunsu da kyau da kyau. To ta yaya za a yi su ma su farfaɗo da waɗannan al'adu da muka gada iyaye da kakanni? Mu jihar Katsina ba ragaye ba ne. Hakika kowa ya san muna da al'adunmu na gargajiya waɗanda muke yi kaka da kakanni. Ko da Turawa suka shigo nan jihar Katsina, sun iske mu da cikakken jagoranci, sun iske mu da sana'o'inmu, sun iske mu da mulkinmu, sun iske babu abin da ba su iske mu da shi ba. Amma lokaci ya zo waɗannan al'adu suna nema su durƙushe. To sai ga shi cikin yardar Allah wannan Sagewa cikin yardar Allah da shi da matasan jihar Katsina suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su farfaɗo da waɗannan al'adu. Hakika wannan ci gaba ne gare mu kuma abin alfahari ne gare mu. Dole ne mu nuna jin daɗin mu, mu nuna farin cikin mu, mu kuma gode musu, mu jinjina musu, mu shigo mu taimaka ta kowace fuska. Insha Allah Karim, wannan abu da izinin Allah za mu taimaka da addu'a, za mu taimaka ku da ƙarfin mu, za mu taimaka da arzikin da Allah ya mamu don mu ga cewa waɗannan al'adu sun ci gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske, musamman shi wannan wanda ya shirya wannan abu. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara azurta shi, Allah ya ƙara taimaka mashi, Allah kuma ya ƙara ƙwarara mashi gwiwar shi na yin wannan, na ci gaba da yin wannan abu. Barka.
Gaskiya wannan taro da aka shirya abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, saboda duba da yadda al'adunmu na Hausawa da dama wasu asali suke nema su ɓata tsakanin matasanmu a wannan lokaci da muke ciki.
Riguna da wanzan da gindinmu har naɗi kuma har hulata.
Saboda ado da muke na baƙin al'adu daga ɓangaren na kudancin Najeriya har da tsallaken ƙasashen Turawa ya saka za ka ga gaba ɗaya da rigunan da muke ɗinkawa yanzu ba na Hausa ba ne, kawai dai ana yin su ne a ce musu hoton Turawa.
Tuno ga wanga taro.
To ka ga irin wannan taro yana da amfani saboda da yawa za a ilmantu da shi, wanda suka kasance ba su san irin wannan rigunan ba za a yi bayanin su, irin abubuwa namu na harkokin al'adun Hausa da aka rabu da su ba ana yin su ba a san su ba, duk za a tattauna irin waɗannan abubuwa.
Sun kawo muna atamfa tare da abin banza.
Sannan ita kanta zamantakewa da take tsakanin manya da yara ta ɓangaren tarbiyya za a fuskanta yanzu mun canja kwata-kwata, mun saki al'adun baya. To amma insha Allahu zuwa wannan taron ina ganin za a tattauna yadda zai rage ƙasar Hausa mata tsakanin ɗa da uba, mata da miji, maƙoci da maƙoci, tsakanin ƙani da ƙani da sauransu insha Allahu.
Ai ƙasar ka sun zo.
Kuma shi dama ɗan majiki mutum ne mai sha'awar al'adu na daban. Tunda misali ka ga ni na taso tun daga gidan Turawa.
Abin da suke Abin da duk mutum zai yi ya yi domin ƙasar su tare da kishin zuci. Kun ga wanga taro. Mutane Turawa sun zo dubbatan mutane mutan.
So what I'm calling mutane yanzu, dan Allah dan Annabi, yanda muke wajen nan Katsina, dan Allah let's come together. Yawwa. So akwai wani Bayahudi da aka tambaye shi, wani ke tambaye shi, a'a, ya ganka da abokanai, kowa kurin kana raba kowa daidai, komai kana bashi, kowa kana bashi daidai. Sai ce a'a, ya ce because yau yana da shi, ka gane, wanda suke tare da shi gobe in bai da shi, su ma they are rich people, so za su rufa ma junansu asiri. Amma in shi kaɗai ke ci, ran da ya kare, mutane suka kare.
Ƙwarai.
Kai bai baka ba, kai kuma ya baka, kana ta yawo kana gari, mutane suke ganin abokanansu yanzu gaba ki ɗaya. Kai ka san wane ga abin da yake so, da ka ɗan tallafa mashi, shi ma ya ɗan riƙe iyalan shi. Common rawani yanzu, rawani da ake naɗa a kai, muna da waɗanda suka san rawani, musamman ga ɗan uwa nan fara ya san naɗi, dan sanda Sardauna yake ba labari, ya ce shi duk Afirka ba ma wanda ya iya naɗi kamar Farazi. Na ce a'a, eh, yana da baiwa nan.
Allah ya ba shi wannan baiwar.
Sai na ce mashi, sai ya ce mashi to bari za mu gani. To lokacin da aka yi hawan, ina ga wani Nura Haruna, Nura ran hawan naɗin shi, sai ya kira Farazi duka, sai ya naɗa mana rawani. Ka gane, kuma duk mun ji daɗin wannan abu. Yanzu akwai Sarki Ado Ibrahim, sanda yake naɗa a kaina, ana cewa bai wannan, ce ya ci gaba da naɗa a kai, duk yanda ya naɗa shi a use it har ya koya. Yanzu ya kasance kawai yanzu babu ma kan shi, inda ya riƙe kan na kan kaina zai iya naɗa rawani, ya yi blending. So na tolerating ɗin shi sanda yake yi ɗin, ya ci gaba da yi. I want him to be
Ka sa shi a hanya. Kana so ya zama
let him be. To komai sai in dai za ka kawo change, sai ai haƙuri. So duk abin da za ka yi, in dai ka yi haƙurin, za ka samu wannan.
Taro ne wanda na zumunci, tunda na ga sada zumunci ne ga mahaya dawaki da kuma na raya al'adar malam Bahaushe. Saboda wannan taro ma ba kamata a ce ma ba ɗan Maliki kawai ya haɗa shi ba, kamata a ce gwamnatoci ma na arewa da institutions irin su na jami'i da ake ce musu universities, Jami'o'i, a ce duk sun zo an haɗa kai, wanda kuma ina ga abin da za mu yi ƙoƙari nan gaba a zo a riƙa yi kenan.
Jami'o'i.
Tunda an samu an fara, sai a samu a haɓaka shi. Kowa ya san yanda ita al'ada, culture, ita ce mutum. Duk mutumin da bai da al'ada, kusan ko wane ne shi, to gaskiya wannan ba a ɗaukar shi a matsayin ɗan adam. Kuma kowane mutum, cikan mutum shine ya yi alfahari, ya yi taƙama da al'adar shi. Shine cikan mutum. To amma of course mun yi transition da ake cewa saɓawa shigar gizagizai, saboda mun samu kanmu a an mana mulkin mallaka. Wannan ya sa wasu al'adu sun shigo da kuma kawo mana western education, ilimin boko. To ya sa yanzu haka, duk da cewa gaskiya al'adar Bahaushe har yanzu a Western Sudan, ko kuma a ce kudancin Sudan, kusan ita ce al'ada, me zan ce maka, al'ada ginanna, har yanzu ba ta samu irin wannan gurɓacewar da wasu al'adun suka yi ba. Don yanzu in ka kalla wasu yarukan ma, ba ma al'adar ba, wasu yarukan ma suna neman su ɓace. Amma alhamdulillahi Bahaushe har yanzu yana nan dai, Hausan nan dai ita ma ke neman ta ɓadda yarurruka. In ka je irin su Southern Kaduna nan da wace ce, duk yanzu za ka ga irin yarukan su suna neman su ɓace. Hausar ta mamaye su. To mu abin da ya rage mamu dama, yaren dama mun san ba zai abin ba, amma irin wannan al'adar yanzu in ka tambayi 'ya'yanmu wani abu, wani iccen bai san shi ba.
Menene kurna, menene magarya, menene ɗinya, menene su yaran mu ba su san su ba. To duk irin waɗannan su ya kamata mu maido irin su wannan abun lefe, goron nan da abun ga su nan gwanin ban sha'awa. Na tabbata wannan ko gidan wani bature aka kai zai shi ma zai so shi.
Zai saya.
Eh?
Ƙwarai.
To amma mu mun yada namu, muna ganin cewa kamar wannan abun shi ƙauyanci ne ko abun. Amma na tabbata wannan abun duk wanda ya gan shi zai so shi. To Bahaushe da al'adar shi da addinin shi kusan tahe suke. Tahe suke, al'adar shi ta yarda da addinin shi, addinin shi ya yarda da al'adar.